Wata kotu da ke zamanta a birnin Kano ta bayar da umarnin tura 'yar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya zuwa asibitin masu taɓin hankali domin duba lafiyar kwakwalwarta. Mai magana da yawun kotunan jihar Kano, Baba Jibo Ibrahim, shine tabbatarwa da BBC haka bayan zaman kotun da aka yi a yau Talata. Baba Jibo ya ce yanayin da take ciki da kamanninta da kuma maganganun da take yi sun nuna cewa ba ta cikin hayyacinta. Ya ƙara da cewa wannan ne dalilin da ya sa alƙalin ya buƙaci a tura wadda ake zargin zuwa asibitin masu lalurar ƙwaƙwalwa har zuwa ranar 20 ga watan 5. Hukumar Hisba ta jihar Kano ce dai ta kama Murja Ibrahim Kunya tare da miƙa ta ga jami'an tsaro bisa zarginta da laifukan da suka shafi baɗala a shafukan sada zumunta. Kwamandan hukumar ta Hisba a jihar, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya ce tuhume-tuhumen da ake yi wa Murja Kunya sun haɗa da razana al'umma, ayyukan baɗala, tayar da hatsaniya, tayar da hankalin al'umma, kawo ɓata gari cikin unguwa da kuma ikirarinta na cewa ita ce shugabar karuwai da kuma 'yan kwalta. Batun kamawa da kuma tura fitacciyar 'yar TikTok ɗin zuwa gidan yari ya ji hankalin al'ummar jihar Kano da ma arewacin Najeriya baki ɗaya. Hakanan labarin fitar da ita daga gidan yari shi ma ya ja hankali da muhawara mai zafi a jihar. Gwamnatin Najeriya ta ce jami'an tsaro za su fara yin diren mikiya kan mutanen da ke sanya dala ta yi tsada. Wannan aiki dai zai kasance na haɗin gwiwa tsakanin ofishin babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro da kuma babban bankin ƙasar nan CBN a ƙoƙarin su na magance matsalolin da ke kawo tarnaƙi ga yanayin tattalin arzikin ƙasa. A cewar wata sanarwa da ofishin na mai ba shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro ya fitar a ranar Talata. Matakin na zuwa ne lokacin da farashin dala ya sake yin tashin goron zabo a kasuwannin musayar kuɗaɗe, inda naira take ci gaba da durƙushewa, inda a yanzu haka dala ɗaya take a madadin sama da naira 1,800. Hukumomin biyu dai sun ce makasudin wannan aikin haɗin gwiwa shine don a dinga gano masu ɓoye dalar da gudanar da bincike a kansu da kuma yi musu hukuncin da ya dace, wallawa ɗaiɗaiku ko kuma a ƙungiyance. Sanarwa ta ce matakan yunƙurin da CBN ya ɗauka na daidaita kasuwar musayar kuɗaɗe da zaburar da harkokin tattalin arziki abin yabawa ne. Direbobin tankokin dakon man fetur a Najeriya sun fara yajin aiki a ranar Litinin sakamakon ƙarin kuɗin da ake kashewa a wajen ayyuka saboda faɗuwa warwas da darajar kuɗin naira ya yi karo na biyu a cikin shekara guda da kuma yanayin hanyoyin ƙasar, in ji wani jami'in ƙungiyar. Ƙungiyar masu tankokin dakon fetur a Najeriya, NARTO, wadda ta haɗa dubban masu motoci da direbobin da ke da alhakin rarraba man fetur a ƙasar nan, na neman ƙarin kuɗin jigilar kayayyaki daga masu sayar da man saboda tashin farashinsa. Najeriya, a matsayin ƙasar da ta fi kowace ƙarfin tattalin arziki a Afirka, na fama da matsalar tsadar rayuwa, inda hauhawar farashin kayayyaki ta kai kusan kashi 30 cikin 100 a watan Janairu, mafi girma a kusan shekaru 30 da suka gabata, bayan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kawo ƙarshen tallafin man fetur wanda ya kasance mai farin jini amma mai tsadar gaske a watan Mayun da ya gabata, tare da ɗage takunkumin da aka sanya a kan cinikin kuɗaɗen ƙasashen waje. An dai fara samun dogayen layuka a gidajen mai a jihar Legas, babban birnin kasuwanci na Najeriya, yayin da tsarin yajin aikin ya fara kamari. Ƙudurin nan da ake cece kuce kansa na ƙirƙiro 'yan sandan jihohi a Najeriya ya tsallake karatu na biyu a zauren majalisar wakilai. Ƙudurin, wanda 'yan majalisar 13 suka ɗauki nauyin gabatarwa, ya samu goyon baya mafi rinjayen 'yan majalisar, waɗanda suka yi imanin cewa gwamnonin jihohi ya kamata su mayar da hankalinsu ga halin da ake ciki na rashin tsaro a faɗin ƙasar nan. A makon da ya gabata, shugaba Bola Ahmed Tinubu da gwamnonin jihohin nan da gwamnonin jihohi 36 suka tattauna kan batun samar da 'yan sandan jihohi domin magance matsalolin tsaro da ke barazana ga ƙasar nan, waɗanda suka hada da satar mutane da fashi da makami da suka zama tamkar ruwan dare. Ƙirƙirar 'yan sandan jihohi dai ya kasance batun da ya daɗe ana muhawara a kansa. Ƙungiyoyin siyasa da na al'umma irin su Afenifere da Ohanaeze Ndigbo da Middle Belt Forum sun sha yin kira da a kafa 'yan sandan jihohi domin magance mummunan ƙalubalen tsaro da ke addabar al'ummar Najeriya. Tuni dai jihohi a shiyar kudu maso yamma suka kafa ƙungiyar Amotekun, yayin da takwarorinsu na yankin kudu maso gabas su ma suka ƙirƙiri jami'an tsaro da suke kira Ebube Agu. Haka kuma jihar Benue ta kafa The Benue Guards, kuma tuni suka fara aiki.
Daga Jamhuriyar Nijar kuwa, hukumar kula da basuka a ƙasashen yammacin Afirka ce ta ce Jamhuriyar Nijar ɗin ta gaza biyan bashin sefa biliyan 13 da miliyan 400, kwatankwacin dala Amurka miliyan 22. A cewar hukumar, ya zuwa yanzu adadin bashin da ake bin Nijar ɗin ya kai dala Amurka miliyan 519 tun bayan kifar da gwamnatin demokaradiyyar ƙasar a watan Yulin da ya gabata da kuma dakatar da ƙasar daga kasuwannin hada-hadar kuɗi na yankin yammacin ƙasashen Afirka. A watan da ya gabata ne Nijar ɗin tare da makwabtanta Mali da Burkina Faso suka cimma matsayar ficewa daga ƙungiyar ECOWAS nan take. Bayanai sun nuna cewa wannan ta faru ne a sakamakon takunkumi da ƙasashe da kuma ƙungiyoyi suka ƙaƙabawa Jamhuriyar Nijar ɗin biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi. Tun bayan juyin mulkin dai Nijar ɗin ke fama da matsalar tattalin arziki, wanda ya haɗu da tangarɗa sakamakon dakatar da hulɗar kasuwanci da kuma hada-hada kuɗaɗe da wasu ƙungiyoyi suka yi da ita. Ƙungiyar ECOWAS dai na shirin gudanar da wani taron gaggawa don tattauna batun ficewar ƙasashen Mali, Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar daga cikin ƙungiyar domin duba irin tasirin da hakan ke da shi kan tattalin arziki ko akasin haka. To a wani labarin kuma, hukumomi a ƙasar Rwanda sun yi watsi da kiran da Amurka ta yi na neman ta janye sojojinta da makamai a gabashin Congo, inda suka ce aikin kare iyakokin ƙasar suke yi daidai lokacin da Congo ke gudanar da wani gagarumin aikin soja a kusa da iyakar. Sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen Rwanda ta fitar na zaman martani ne game da barazanar tsaron da ƙasar ke fuskanta daga wajen ƙungiyar FDLR mai ɗauke da makamai a Congo, wacce mambobinta suka hada da waɗanda ake zargi da aikata kisan kiyashi a shekarar 1994. Duk da yake Rwanda ta daɗe tana yin tsokaci kan barazanar da ƙungiyar ta FDLR ke yi, amma hukumomi ba su taɓa amincewa da kasancewar sojojinta a yankin gabashin Congo ba, waɗanda hukumominta ke zargi da goyon bayan ƙungiyar 'yan ta'adda na M23. Dama a ranar Asabar da ta gabata ne ma'aikatar kula da harkokin wajen Amurka ta fidda wata sanarwa da ke nuna damuwa kan ayyukan da ƙungiyar M23 da ta ce ke samun goyon bayan Rwanda ke aikatawa, a don haka ta buƙaci Rwandan ta janye dukkanin sojojinta da ke Congo da kuma makaman da ta girki. Tun da farko dama dai ƙwararru na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce suna da ƙwararan hujjojin da ke tabbatar da cewar sojojin Rwanda na gudanar da ayyukansu ne tare da samun goyon bayan mayaƙan M23. To daga ƙasar Sifaniya kuwa, wani mutum ne da ba iya tantance ko wane ne ba ya kutsa kai wani kamfanin sarrafa barasa, inda ya zubar da giyar da kuɗinta ya kai euro miliyan 2.5 ko kuma dala miliyan 2.700. Hotunan bidiyon da na'ura ta ɗauka ya nuna yadda mutumin ya dinga bin bakin kan famfon injinan sarrafa barasar yana buɗe su suna zuba ƙasa a banza. Matakin da aka ce ya yi sanadiyar zubewar aƙalla giya da ta kai lita 60,000. Kamfanin ya ce lamarin ya auku ne da misalin ƙarfe 3:30 na dare a ranar Lahadin da ta gabata, kuma giyar da aka yi asara na iya kaiwa kwalba 80,000. Shugaban kamfanin Yose Moro ya ce abin da suka fahimta shine mutumin da ya aikata laifin maƙetaci ne, kuma nufinsa shine ya sa su su yi asara domin babu abin da aka ɗauka a cikin kamfanin. Ƙasar Amurka ta hau kujerar naƙi wajen ƙin amincewa da ƙudurin da ƙasar Algeria ta gabatar domin kiran tsagaita wuta a yankin Gaza lokacin da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi zama na musamman a yau Juma'a. Ya yi zama na musamman a yau Talata. Bayan tafka muhawara, ƙasashe 13 ne daga cikin 15 suka goyi bayan ƙudurin tsagaita wutar, yayin da Amurka ta ƙi amincewa da shi, sai kuma Birtaniya da ta ƙi kaɗa ƙuri'arta, wato dai ta yi rowa ƙuri'ar tata. Wannan ya kawo ƙarshen hasashen da ake da shi na samun amincewar kwamitin sulhun wajen ganin an amince da buƙatar tsagaita wuta domin dakatar da yaƙin da yanzu haka ya hallaka Falasɗinawa sama da 29,000. Yayin da take jawabi bayan ƙudurin ya faɗi, jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya, Linda Thomas Greenfield, ta ce Amurkan bata amince da ci gaba da kada ƙuri'ar neman tsagaita wuta ba, domin su ba za su goyi bayan matakin ba, ganin yana iya haifar da tarnaƙi a tattaunawar da ake yi domin ganin an saki mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su. Thomas Greenfield ta ce Amurka za ta gabatar da wani daftari na daban nan gaba kaɗan wanda ya sha bamban da wanda Algeria ta gabatar domin muhawara a kai da kuma amincewa da shi. Jakadiyar ta ce shirin na Amurka zai kuma ba da damar isar da kayan agaji ga Falasɗinawa fararen hula mabukata, yayin da ta bayyana cewa Amurka a shirye take ta ci gaba da tattaunawa da wakilan kwamitin sulhun da kuma ɓangarorin da ke shiga tsakani domin samun biyan buƙata. Wannan dai shine karo na uku da Amurkan ke hawa kujerar naki wajen muhawarar tsagaita wuta a yaƙin da Gaza take gwabzawa da Isra'ila.